Kan rigimar G7, mu muna cikin gwamnati, duk muna ganin abubuwa da ake yi a tsarin shugabancin jam'iyya da gwamnati wanda ba daidai ba. Mu kuma a tsarin siyasar mu ba mu yadda mu ga ana yin wani abu ba daidai ba mai shiru. So shi sa tun lokacin muna gwamnati muka ga an sauka daga layi muke cewa abu kaza ba daidai ba ne, ba kuma don ba ma son jam'iyyar ba. Abubuwan da muke faɗa, idan da gwamnati ma ta yi la'akari da waɗannan abubuwan, da yau ma ba a zo wannan matsayin ba.
So yanayin yadda su masu
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin ba na mantawa yana ɗaya
Mu muna son ƙasanmu a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
To sunana Muktar Ai Bako Getso.
To waye Muktar Getso?
DG siyasa 'yanci ne, kuma an haife ni a garin Getso da ke ƙaramar hukumar Gwarzo. Na yi makarantar firamare a Getso Central Primary School. Daga nan na tafi junior school a nan Getso, wato GSS Getso. Bayan na gama na tafi boarding school, wato Government Secondary School Grammar Gwarzo. Bayan na gama daga nan sai na dawo cikin gari gidan ƙanin mahaifiyata a nan Kabuga BK Road da zama. Ɗan kasuwa ne, kuma na taya shi aikace-aikace na harkar kula da harkar gine-ginensa da harkar transportation ɗinsa. Daga nan sai na samu admission a Sa'adat Rimi College of Education, inda yanzu haka ni NCE holder ne. Kuma ina da experience na harkar kasuwanci, domin na yi kasuwanci a kasuwar Wambai, harkar blouse. Na ɗan yi wani aiki a wani ɗan kamfani na Osil a nan kan titin Gandun Albasa, da na muka yi aiki a ɓangaren harkar ICT, wato kwamfuta. Daga nan bayan na gama NCE sai na fara koyarwa a wata private school na Aisha Comprehensive Academy da ke Tudun Yola. Bayan na gama sai na shigo gwagwarmaya kuma ta siyasa, wanda yanzu muna nan a kanta muke ta muke fafata.
Aka soma ita wannan gwagwarmaya?
Dalili shine dama ni tun ina yaro ina sha'awar siyasa. Domin ba zan manta ba, lokacin da na gama junior school na tafi boarding, sai aka kai ni science class. Sai na ji gaskiya ba zan iya, ban da sha'awa in karatun likitanci. Daga nan aka yi ni technical, shi ma na ji ban da interest. Sai dama akwai wani exam officer ne, mijin yayata a makarantar. Sai na je na mai ƙorafi, na ce ni government class nake so, kuma ya sa aka mai da ni. To tun wannan lokacin gaskiya nake da interest akan harkokin siyasa, kuma shine muka shiga har yanzu muke fafata.
Akwai ƙungiyarka da ta yi shura ta game da za a iya cewa ko ceto kai za a kira ta, ko kuma a ce ƙungiya ce da mai tsage gaskiya da shige wa matasa gaba. Zan so ka mana bayani ya aka yi wannan ƙungiya taka ta samo asali ta siyasar 'yanci.
Ok, dalilin da na kafa wannan ƙungiya shine mun to da wani mutum a harkar gwagwarmaya ta matasa da ɗalibai. Zo ni a harkar matasa muka haɗu da shi, domin sanda na yi harkar makaranta ta ma ni ban san shi ba. Amma dai ina jin labarin shi. So bayan ya zama shugaban matasan jihar Kano, sai ya neme ni akan mu zo mu tafiya siyasa ta gwagwarmaya ta matasa da siyasa baki ɗaya, tunda ɗan ƙaramar hukuma ta ne. A lokacin ya ce min ma yana da interest na zai takarar majalisar jiha. So a nan muka ƙulla amana, muka zo muka yi ta yi harkar youth council, har ya zo ya zama kwamishinan matasa. Amma abin da ya ban takaici shine yadda muka to sai na ga ya sauka daga layi. Layi in the sense that in aka ce an to gwagwarmaya ta yin wani abu musamman ta ci gaban matasa, ya kamata a ce to duk abin da za a yi focusing akan ci gaban wannan matasan ne.
Akwai rubutuka da kake da wasu ke ganin kamar wai a matsayin ka ɗan jam'iyyar APC kamar ƙwaya baya ne kake yi mata.
Ba ƙwaya baya ba ne. Na farko tun kan rigimar G7 Mu muna cikin gwamnati, duk muna ganin abubuwa da ake yi a tsarin shugabancin jam'iyya da gwamnati wanda ba daidai ba. Mu kuma a tsarin siyasar mu ba mu yadda mu ga ana yin wani abu ba daidai ba mu shiru. So shi sa tun lokacin muna gwamnati muka ga an sauka daga layi muke cewa abu kaza ba daidai ba ne, ba kuma don ba ma son jam'iyyar ba. Yawanci ba alfahari muke ba. Abubuwan da muke faɗa, idan da gwamnati ma ta yi la'akari da waɗannan abubuwan, da yau ma ba a zo wannan matsayin ba.
Kana ganin shi wancan tsohon mai gida naku bai fi da ku raini ba?
Eh, to ai ni tsari ne muka to da shi na alƙawari. Bayan ya min SA Media, muna Youth Council, sai ya zama commissioner, sai ya confirming ɗina. To daga sannan maybe tafiyar da ake yi ba daɗi nake ji ba. Sai na ce to tunda ni ma ɗan siyasa ne grassroots, bari in fito takara ta kansila a mazaɓata ta Getso. Kuma na fito, al'umma duk suka bani goyon baya. Sai ya zo ya ce to sun yi alƙawari da kwamishina na garina Dr. Kabiru Getso akan cewa in an zo fitar da 'yan takara, kowa zai ɗauki mazaɓarsa. Amma duk appointment ɗin da aka bashi ko guda ɗaya ne zai ba. So duk da dai wannan abin ya wuce, amma tambayar da kai min dole in ba da amsa. Sai aka zo aka bashi zaɓaɓɓen kansila na mazaɓarsa, aka bashi supervisory kansila, aka bashi kansila ma zaɓaɓɓe a time ɗin. Sai ya ce a mazaɓar bai da yaro. Saboda haka suka yi swapping da wani, sai ya bashi advisor. So duk waɗannan muƙaman guda uku bai ban ko ɗaya ba, kuma kaga alƙawari muka to. To tun da gaskiya bai ban ba, ni tun daga sannan na ce to ni in dai siyasa ce na haƙura ya je harkarsa in yi ta. Kuma da na haƙura yau yana ina a siyasance? To wannan shine kawai dalili, amma ba wani abu ba ne.
Amma waɗanne ƙalubale ka fuskanta a harkarka ta gwagwarmayar matasa?
Ƙalubalen shine, problem ɗin shine su matasan za ka ga in ka taho da su akan tsari na aƙida da gaskiya, ba nan ne a gabansu ba. Babban abin da ke wahal da 'yan Najeriya, musamman matasa, shine za ka ga kowa yanzu so yake yayi kuɗi ta kowace hanya. To ni kuma abin da na ɗauki rayuwa ne, duk gwagwarmayar da nake yi, na yadda in zo in aiki tuƙuru. In ya so lokacin da za a biya ni, a biya ni, amma ni ba na ɗage. To problem ɗin matasan mu yanzu gaskiya suna da gaggawa, ba su da haƙuri, ba su da juriya. Domin a shekarun da muka to muna gwagwarmaya, ina ga inda kuɗi muke nema da tuni mun haƙura mun tafi kasuwa neman kuɗi. To amma tunda da abin da muke mun yarda da manufa muke yi, shi sa har yanzu ba mun gaza ba, kuma za mu gaza ba insha Allah.
Waɗanne nasarori ka cimma?
Nasarorin da na cimma a rayuwata, tunda maybe da a shekarun da na yi na gama makaranta, in aikin gwamnati nake yi, abin da na sani zan iya yi, zan iya riƙe kaina, maybe mai taimakon iyayena da 'yan uwana kawai. To dalilin da ya yi na samu motivation da reinforcement na in shigo siyasa, na yarda through harkar politics zan iya taimakon community na da al'ummata. Kuma lokacin da aka yi gwamnatin Ganduje mun samu damammaki na sa matasa harkar empowerment a gwamnati, kuma har wasu ma mun iya samun musu aiki irin na Karota da wasu abubuwa dai na ci gaban rayuwa.
Ya batun iyali?
To yanzu ina da mata ɗaya, kuma wata na 8 kenan ko 9 da aure. Amma dai har yanzu ba a samu ƙaruwa ba, in Allah ya yarda ana kan hanya.
Wane buri kake da shi ga matasa?
Burin da nake da matasa kullum, gwagwarmayar da na fara tun a garina mazaɓar Getso, tun ma ina yi mutane suna ganin cewa ban da manufa, wasu ma suna cewa kamar shirme muke yi. To inda na gode Allah, mutanen da suke wannan challenging ɗin yau a siyasance da rayuwa, wasu ma so suke su zo mu yi mu'amala da su. Mun samu wani abu na alkhairi mu ba su, haka muke yi. Saboda haka kamar a mazaɓata ta Getso ba zan manta ba, Akwai wata ƙungiya da muka kafa ta Getso Agenda, wacce muka dinga zagayawa makarantu. Muka ga halin da primary school ɗinmu suke ciki na rashin gurin zama. Sai muka dama akwai wani group na Getso Youth and Elders, a nan ake tattauna matsalolin garin. Sai muka shigar da magana akan cewa ga halin da ɗalibanmu suke ciki. To through wannan mutane suka ba da gudunmawa, through wannan ƙungiyar muka yi bencina aƙalla 150.